Yadda ƙwaƙwalwa ke tuna abu da kuma mantawa. Wannan shine episode na huɗu a cikin shirin mu mai suna Duniyar Ƙwaƙwalwa. Ku biyo mu ciki domin jin yadda ƙwaƙwalwa ke tunawa da kuma manta abu. Tuna abu a cikin ƙwaƙwalwa yana faruwa ne lokacin da ƙwaƙwalwa ta ajiye wani bayanai wanda ake son ta ajiye. Mantuwa kuma tana faruwa ne lokacin da ƙwaƙwalwa ta yi rauni ko kuwa ta manta wasu abubuwa da suka shuɗe. Hippocampus shine abin da yake ajiye tunani ko kuwa wani abu da ya wuce a baya, ko kuma yake tuna wani abu da ake ƙoƙarin yi a yanzu haka. Idan kana yawan maimaita abu da yawa, to tabbas ƙwaƙwalwa za ta iya riƙe shi, domin kuwa ƙwaƙwalwa ba ta mance abin da aka ta nanatawa, aka ta nanatawa a cikinta. Abu na uku a cikin abubuwan da mutum ba iya mancewa a ƙwaƙwalwarsa shine abin da ya faru da kai lokacin tsoro ko kuma lokacin farin ciki, to ƙwaƙwalwa ba ta iya manta wa'annan abubuwan. Idan abu ya same ka lokacin farin ciki, ƙwaƙwalwa ba ta iya mantawa. Idan abu ya same ka lokacin tsoro, shi ma wannan abin ƙwaƙwalwa ba ta iya manta shi. Mu je kan abubuwan da ke sa ƙwaƙwalwa na mantuwa. Idan ma mai da hankali akan abu, to ƙwaƙwalwa ba ta iya ajiye shi, domin kuwa ƙwaƙwalwa tana ajiye abin da aka mai da hankali akan shi. Na biyu, yawan nanata abu. Idan ma nanata abu, to ƙwaƙwalwa babu ruwanta da wannan abu, kawai yana hawa ne akan ta sai ya sauka. Na uku kuma na ƙarshe a cikin abin da yake sa mutum yana mantuwa shine idan muna yawan gajiyar da kanmu ko muna shiga damuwa, to ƙwaƙwalwa ba ta ajiye irin wannan abubuwan da suka faru a wannan lokacin. Idan ka gaji, ƙwaƙwalwarka ba ta ajiye bayanai. Idan kuma kana cikin damuwa, ƙwaƙwalwarka shi ma wannan yanayin ba ta ajiye bayanai. To mu ƙetara gaba ta ƙarshe, ta yaya za ka dinga inganta tunaninka? Na farko, yawan rubuta abin da kake son cimma ko yawan rubuta abin da kake son ƙwaƙwalwarka ta riƙe. Na biyu, maimaita abu akai-akai. Idan kana maimaita abu akai-akai, ƙwaƙwalwa ba ta iya mantawa. Abu na uku kuma na ƙarshe shine cin abinci mai kyau. Har ilahirin yau dai cin abinci mai kyau, samun hutu, to ƙwaƙwalwa tana buƙatar wannan abun sosai sosai. Wannan shine ƙarshen episode na huɗu. Mu haɗu da ku a cikin episode na biyar, za ku je da ƙwaƙwalwa ke sarrafa motsin rai, wato emotion. Daga muryar Anas Director. Wannan kan.